أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام الأتمان الأكملان على خير خلق الله نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن والاه، وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yau Juma'a 18 ga watan 8, shekara ta 1436 hijira annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina, wanda shine ya dace da 5 ga watan 6, shekara ta 2015 a lissafin Turawa. Muna darasi na 31 a cikin wannan littafi na Shama'ilul Muhammadiyya da muke gabatarwa a nan masallaci mai albarka na Usman Ibn Affan, Kofar Gadon Kaya, Kano. Yau za mu tashi babu kaifa kana kalamu Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, babin da ke magana akan yaya Annabi sallallahu alaihi wasallama zancensa da maganarsa ya kasance. Hatta magana, yanda Annabi yake magana an ruwaito mana don mu yi koyi da shi. Laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasanatun liman kana yarju Allah wal yawmal akhir. Hakika kyakkyawan koyi ya kasance gare ku dangane da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi sallama. Hatta maganarsa yanda yake yi an ce mu yi koyi da ita don mu fa'idantu da hikimomi da basira da yake tattare a cikin nuɗuƙinsa da mantaƙinsa sallallahu alaihi wasallama. قال حدثنا حميد بن مسعدة البصري قال حدثنا حميد بن الأسود عن أسامة بن زيد عن الزهري عن عروة عن عائشة رضي الله عنها قالت: ما كان رسول الله صلى الله عليه وسلم يسرد كسردكم كو سردكم هذا، ولكنه كان يتكلم بكلام بين فصل يحفظه من جلس إليه. حديث إمام الترمذي kuma hadisi ne hasan. Nana Aisha, matar Annabi sallallahu alaihi wasallama, tana ba mu labari cewa Annabi sallallahu alaihi wasallama bai kasance a cikin zancensa yasrudu ka sardikum ko yasrudu sardakum, yana sakin zance da gaggawa irin yadda ku kuke yi ba. Kalmar sard a Larabci abinda ake nufi da ita shine wato as-sur'atu fil kalami wal isti'jal fi, gaggawa a cikin magana, far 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 far. Annabi baya wannan, ba mutum ne mai saurin magana ba kawai, yana magana ne a hankali, yana magana ne a nitse. So ita magana sauri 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 haka ba daidai ba ne, aibu ne, musamman a babi na karantarwa ko ƙoƙarin ka fahimtar da wani wani abu. Walakinahu kana yatakallamu bi kalamin bayyinin faslin. Manzon Allah ya kasance yana yin magana wanda yake maganan nan ta fito a bayyane, shine bayyin faslin, kuma maganan manzon Allah dalla dalla take, a rarrabe. Kalmar alfaslu a Larabci daga fasala ne yafsilu infisalan, wato rarrabe abu. An gane ko? Yanzu wannan hular ta in na cire ta daga kaina na zare ta, sai in ce a fasaltuha an ra'asi, na raba ta daga kaina. To faslin, in an ce faslin ana nufin abin da yake arabe, daga infasala, rabuwa kenan. To Annabi maganarsa a rabe take dalla dalla. Ta ce har ma wanda ya zauna kusa da manzan Allah sallallahu ma zai iya haddace abin da ya faɗa idan ya yi magana, saboda hankali yake yi, za ka iya haddacewa abin da ya faɗa sallallahu alaihi wasallama. Aisha ɗaya ce daga cikin matan Annabi sallallahu alaihi wasallama, tana ba mu labarin Annabi yana yin magana a cikin nutsuwa, baya yin isti'jali, baya yin gaggawa. Daman babban manufa akan dukkan zance, shi zancen ya isa ga wanda ake yi mai magana ɗin kuma ya fahimta, har ma dai mutum zai iya misalta abin da aka umarce shi da ya ainihin wato aikata. Ba wai manufa in an zo yin magana a rikitar da mutane ko a yi abin ya zama abin da ake buƙata ba a same shi ba. Sannan manzon Allah sallallahu alaihi sallama, da a ce akwai mai hadda, ba wai rediyo ba, ba wai abin rikodin ba, wani mai kiyaye magana zai ce zai kiyaye manzon Allah, zance manzon Allah sallallahu alaihi ko mai rubutu zai ce zai rubuta magana annabi, zai iya rubuce ta tas ba tare da ya sha wahala ba. Manzon Allah shine afsahul khalqi lisana, shi yafi kowa fasahar zance. Harshen annabi ba wanda ya kai shi iya magana sallallahu alaihi wasallama. Kuma manzon Allah ba wanda ya kai shi zaƙin zance, zancensa yana da zaƙi sallallahu alaihi wasallama. قال حدثنا محمد بن يحيى قال حدثنا أبو قتيبة شين سلم ابن قتيبة عن عبد الله ابن المثنى عن ثمامة عن أنس بن مالك رضي الله عنه قال كان رسول الله صلى الله عليه وسلم يعيد الكلام ثلاثا لتعقل عنه. حديث إمام الترمذي كما حديث حسن. أنس دم مالك yake cewa annabi sallallahu alaihi wasallam ya kasance a ɗabi'arsa yana maimaita zance. Idan ya zo magana, wani zubin yakan faɗi magana sau uku, litu'qala anhu, dan a haddace, a kiyaye abin da shi annabi ɗin sallallahu alaihi wasallama yake faɗa. Daman malamai suna cewa shi wato maimaita zance yana da fa'ida guda uku. Maimaita zance yana da fa'ida guda uku. Duk wanda ya maimaita magana sau uku, to yana son ka fuskanci abu uku ne a cikin maganarsa. Na farko, yana maimaita, yana faɗa na farko ne dan ka ji. Idan ya daɗa maimaitawa na biyu, to dan ka haddace. Idan ya maimaita na uku, to dan ka yi tunani. Wannan shine fusaha'u, masu fasahar zance a duniya suka tabbatar na manufa na maimaita magana sau uku. Duk wanda ya maimaita magana sau uku, to abin da yake nufi kenan. Na farko dai, faɗan farko daman dan ka ji ne. Faɗa ta biyu, ka kiyaye. Faɗa ta uku, ka je ka yi tunani akan wani abin da aka gaya ma. To manzo Allah in ya maimaita magana, to abin da yake nufi kenan, alaihi salatu wassalam. Kuma shi daman an turo shi ne ya isar da saƙo ga mutane don waɗannan abubuwan uku su faru, ya jiyar da su, su kiyaye abin da ya faɗa, sannan kuma su yi tunani, su yi aiki, su bauta wa Allah dangane da maganganun da ya faɗa sallallahu alaihi wa sallam. Sannan wasu malamai suna cewa daga cikin manufofi na maimaita magana da annabi yake yi sallallahu alaihi wa sallama shine dan misalin akwai yara, to za su kiyaye, matasa ma za su kiyaye, dattawa ma za su kiyaye. Yanzu yaro wani lokacin idan ka yi masa magana, magana ɗaya baya ganewa. Yaro ƙarami wanda ba shi da wayo can sosai, saboda yarintar sai ka maimaita masa. Matashi wanda yake kan ganiyarsa bai da matsala, la'alla yi ɗaya zai iya ganewa. Dattijo akwai wanda kai mai magana baya ji, zai ce me kace? Saboda an daɗe shekarun sun yi nisa, kunnen baya ji. Ka duba wata hikima na bawiya.
Kenan yana magana yana maimaitawa ne don waɗannan wato al'umma kala uku ɗin nan su fa'idantu da abin da yake faɗa, sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Wani lokacin kuma yana maimaitawa don idan buƙatar a maimaita ɗin ne ta sa. Yanzu akwai ai abin da baya maimaita in ya zo karatun Ƙur'ani a sallah, a yana karanta ne kamar yadda kowa yake karanta Ƙur'ani, sai dai ita ma ayoyin akwai ɗaiɗaikun ayoyi da aka samu Annabi sallallahu alaihi wasallam in ya zo yana maimaita saboda akwai wani saƙo da yake so ya isar wa masallata. Ina fata ana fahimta. Kuma an ruwaito cewa yana jan karatun, yana yin sa shi ma karatun yana jansa sallallahu alaihi wasallama dalla dalla, ta yadda idan yana yin sallar zaka ji kamar da kai yake magana, alaihi salatu wassalam. To wannan me yake nuna mana? Wannan yana nuna mana manzo Allah yana da tsananin kwaɗayin ya isar da alkhairi ga al'ummarsa da kuma mabiyansa sallallahu alaihi wa sallama. Addinin musulunci shine babban saƙon da yake ɗauke da shi, to kuma ya isar da shi a fahimta shine ya fi masa komai muhimmanci a wajensa. To kuma ana kira ga dukkan masu karantar da mutane, to yana da kyau lokaci bayan lokaci mutum ya rinka aiki da wannan a ɗabi'a ta Annabi sallallahu alaihi wa sallama. Allah ya gane da mu, musamman malaman makaranta da suke yi wa ɗalibai lacca a jami'o'i ko a kwalejoji, masu zuwa suna yi musu dictation, ana yi da sauri. Wani malamin ma don saboda keta ma bai zai ɗaga murya ba, na ɗaya kenan. Na biyu kuma daman baka isa ma ka ce me ya ce ba, shi ba a dawo da shi baya, sai dai ka riƙe biro yadda ka san mala'ika aka turo maka yana gaya maka saƙo, ba ruwansa kawai zai zo ta maganarsa ne, kuma ba zai yi a nitse ba, da gaggawa zai, sai dai ka rinƙa yi kana caccafka, ka zo jarrabawar ka rubuta masa haka a caccafke, kai baka gane ba shi ma bai gane ba, saboda ƙeta ce a cikin zuciyarsa, burinsa shi a ce shi shi ne, kai kuma idan kwafar da kai kar ma ka zama wani. Bahaushe kenan mai ban haushi. قال حدثنا سفيان بن وكيع قال حدثنا جميع ابن عمر ابن عبد الرحمن العجلي قال حدثني رجل من بني تميم من ولد أبي هالة زوج خديجة يكنى أبا عبد الله عن ابن لأبي هالة عن الحسن ابن علي قال سألت خالي هند ابن أبي هالة. خالي كاونا، ناجي كاونا، an gane ko, naji kawuna yana faɗa, wa kana wasafan, mutum ne mai iya sifanta abu. Faƙultu, sai na ce da shi, sifli mantika rasulillahi sallallahu alaihi wasallama, don Allah ka sifanta min yaya Annabi sallallahu alaihi wasallama yake magana. Tambayan wannan bawan Allah aka yi yayi bayani akan sifar maganar Annabi, mantikinsa, daga nuduki ne, na taqa yantiqu nutqan. Yace kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallama mutawasilul ahzani da'imal fikrati laysa lahu rahatun tawilus sakti la yatakallamu fi ghairi haja yaftatihu al-kalama wa yakhtimuhu bismillahi ta'ala wa yatakallamu bi jawami'il kalimi kalamuhu faslun la fudula wala taqsir laysa bil jafi wala al muhin yu'azzimu an-ni'mata wa in daqqat la yazummu minha shay'an ghayra annahu lam yakun yazummu zawaƙan wala yamdahuhu wala tu'diyu wala tu'dibuhu ad-dunya ko la tughdibuhu ad-dunya kama tazum ghainun la tughdibuhu ad-dunya wala ma kana laha. Fa idha tu'addiya al-haqq lam yaqum li ghadabihi shay'un hatta yantasira lahu ولا يغضب لنفسه صلى الله عليه وسلم ولا ينتصر لها. إذا أشار أشار بكفه كلها، وإذا تعجب قلبها، وإذا تحدث اتصل بها.
وضرب براحته اليمنى بطن إبهامه اليسرى، وإذا غضب أعرض وشاح، وإذا فرح غص كو غض طرفه، جل ضحكه التبسم، يفتر عن مثل حب الغمام. Wannan hadisin Imamu Tirmidhi ne ya ruwaito shi, Allah ya ƙara masa rahma da jin ƙai. Mai riwaya yana sifanta Annabi sallallahu alaihi wasallam, ba ma zancen kaɗai ya sifanta ba, har sai da ya ƙarar da mu da abubuwa masu yawa. Ya ce manzon Allah dai sallallahu alaihi wasallama wato mutum ne wanda yake mutawasilul ahzani. Abin da ake nufi da mutawasilul ahzan, wato mai yawan shiru. Galiban Annabi za a gan shi shiru, aglabu halihi sukut, kai ka ce yana cikin damuwa ne, ba wai damuwa yake ciki ba, duniyar ce yake tunanin haɗarinta da kuma irin abin da bawa zai fuskanta a lahira, da irin nauyin da Allah ya ɗora masa ya isar da shi, da kuma irin yadda al'ummarsa za su zo su rayu a bayansa, da irin tanadi da Ubangiji ya yi wa wanda suka bi shi, da kuma tanadi da ya yi wa wanda suka fanɗare masa a matsayinsa na shugaba wanda yake ra'ufur rahim ne, bil mu'minina ra'ufur rahim, harisun alal mu'minin, mai kwaɗayin alheri ga mu'minai. Dole ya zamanto tawilu sakti ko tawilu sukuti. Shiru ɗin nan da yake Annabi, wato shiru ne na tunanin me yake kaiwa da komowa. Kuma ana so mutum ya zamanto mai yawan tuna lahira, mai yawan tuna lahira. Jama'a, duk wanda yake yawan tuna lahira to aikinsa yana kyau. Duk wanda kuma baya son tunanin lahira, baya son mutuwa, to wannan aikinsa baya kyau. Saboda duniyar ce za ta aure shi, auren da ba zai iya sakinta ba. To shi yasa mutum ya lazimta wa kansa tuna Allah. Idan wani ya mutu ka shiga damuwa, ka ce a yanzu fa da ni ne ko? Sai ka duba me ka aikata a baya. Yau in an ce yau Allah ya ɗauki ranka, yau ka mutu, la ilaha illallah, astaghfirullah. Yau ɗin nan aka ce yau ka mutu, yau in ka mutu, to me kake da shi da zaka fuskanci Ubangijinka Rabbul Izzati? Ka rinka wannan tunanin, zai taimaka ma. Ba wai ya zama kai kullun duniya ce a gabanka ba, kullun duniya, ba ka so a maka maganar lahira. Akwai wanda ko mutuwa ba a ambata a gidajensu, a yi maganar mutuwa, saboda gaba ɗaya ya gama rungumar duniyar. In kai mai maganar mutuwa ma to ba ka son sa ne. Wata mata ta ce ta yi wa mijinta wa'azi, Alhaji, a ji tsoron Allah, a tuna mutuwa. Sai ce, a ni kike wa fatan mutuwa? Na sake ki. Ashe wai shi ɗabi'arsa ba a ce masa ya ji tsoron Allah wai zai mutu, ba a ce masa zai mutu. Wai duk wanda ya ce masa zai mutu, wato yana fatan ya mutu kenan. Haka ya sallame ta, ta kama gabanta. To kaga wannan akwai rafkana, akwai shagala, akwai shiga cikin rudu da ɗimuwa a cikin rayuwa. Allah kiyaye mu. Jama'a, ku tina lahira. Yasa Annabi ya ce ku rinka ziyarar kabari, zurul qubur fa innaha tudhakkirukum al-akhirah. Astaghfirullah. Ku rinka ziyartar makabarta, haka Annabi ya ce. Haka kawai mutum ya buga abin hawansa ya tafi makabarta, ka je ka gaida mutane, ka gaida yan uwanka da suke kwance a cikin rami, wanda kai ma kana hanya wallahi. Assalamu alaikum dara qaumin mu'minin wa inna insha Allah bikum lahiqun. Amincin Allah ya tabbata a gare ku gidan mutane muminai, mu ma insha Allah muna nan za mu riske ku. Yayin da ka je ka ga mutane a kwance iya ganinka, kuma kai ma ka san wata ranar ramin kai na nan gurin, akwai tukwanenka suna nan a zaune wallahi, suna nan suna jiranka, kuma masu binne ka suna nan, mutane ne za su binne ka ba aljanu ba.
Masu maka wanka suna nan, likkafanin da za a ɗaura ka a ciki yana nan, duk Allah ya sani. To ka rinka yi wa kanka wannan tunanin, ɗan uwana. To wannan shine hikimar da yasa manzon Allah ya zama mutawassilul ahzani. Allahumma ighfir lana warhamna. Da'imal fikrati, manzon Allah mai yawan wato dawwama ne akan tunani. Tunani, idan ka gan shi irin mutanen nan da ka ce wani amma kana tunani ko? Na gaya muku akan me yake tunanin, da ni ne da kai, mu da za mu zo a baya, mu yake tunani, saboda yana kwaɗayin alheri gare mu, sallallahu alaihi wa sallama. Bai da wani hutu, laisa lahu rahatun, kullum akan tunanin Allah yake. Tawilu sakti, mai tsawon shiru ne, ma'ana shirunsa mai tsawo. La ya takallamu fi ghairi haja, manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi sallama baya magana ba tare da buƙata ba. Idan ka ga yayi magana to ana da buƙatar maganarsa, amma haka kawai ta surutu ba a da buƙata baya yi. Ba irin mu ba ne da mutum zai zo yana da majalisa, daman ta surutu ne majalisa kawai. Duk ranar da ma bai zo ba sai a ce haba wurin nan ba daɗi wallahi, saboda mai surutun bai zo ba. Ka je ka karanta hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da ya magana akan sifar yan wuta masu yawan surutu, alamar ɗan wuta mai yawan surutu, surutu mara amfani, mai ɗumi, ta zuba ratatatatatatatata magana baya iya hutu. Wani bankuna zaune da shi ba zai bari kai magana ba wallahi, sai awa 2 3 yana surutu, kuma kayan banza, surutun banza mara amfani, soki burutsu, hauka kurum. Kaka yadda ka sifantu da wannan. Ya zamanto maganarka tana da tsada, yawunka ba haka kawai yake zuba ba. In dai ka yi magana to tana da amfani, lalle akwai abin da za ka isar, ko amfanin duniya ko na lahira. Amma zama haka kawai ta surutu don a more surutu, a'a, ka zama cikin as-sarsaruna al-mutashaddiqun kenan da annabi ya faɗa cikin sifar 'yan wuta. In an ce as-sarsar shine mutum mai yawan surutu. Ko yaro ne kake da shi mai yawan surutu, ka rinka kwabansa. Hasa akwai yaron da zaga surutunsa ya yi yawa, amma yanzu har yabo ake ce, a ai mai magana ne, mai magana ne, mai matsala ne kenan. Wallahi dawilu saktin nan yafi, saboda abin da ya sa wani abin da za ku fahimta, iya yawan surutun ka iya yawan lissafin hisabin da za a yi ma. Da za mu iya gwadawa malam, da sai ka gwada wata rana, ka samu abin rikodin ka ɗaura shi aljihunka, ya maka rikodin ɗin surutun da kake a yini. Don Allah ka gwada wata rana, tun daga kai sallah asubahi rataye shi a jikinka, aikinsa rikodin ne kawai. In za ka kwanta bacci kashe shi, amma in dai kana farke buɗe shi har zuwa isha'i, sai ka ce alhamdulillah, kai riwanin ɗinsa ka ji abubuwan da kake faɗa. A lokacin za ka yi wa kanka hisabi, wanne ka faɗa Allah ya yarda da shi, wanne ka faɗa Allah bai yarda da shi ba. Wannan shine hasibu anfusakum qabla an tuhasabu. Mun sha faɗa muna maimaita, mutanen da ake cewa ai ba da magana, ai shiru shiru ne da shi, wallahi wannan sun fi samun sauƙin hisabi ko a kiyama. Saboda shi bai ma zo ya ta surutun ba, ballantana ka ce mala'ika mai rubutu zai rubuta masa. Ko airport aka je, wanda bayi da kaya daga shi sai hand luggage ɗinsa, yanzu yanzu ake mai screening ya je ya shiga jirgi kawai, saboda bayi da wani kaya. Amma wanda ya lodo kaya fa, ya ɗauko magi, ya ɗauko garin kwaki, ya siyo goro, ko ba ya ɗebi kilishi, ya ɗauki kuka, ya ɗauki fatu, ya ɗauki menene, ya ɗauki kaya, ga tsummo kara, ga wane ne, ga wane ne, har doya ne duk zai ɗiba saboda zai tafi wata ƙasa.
Idan an ga shirgin kayansa sai an tsaye da shi an masa dogon lissafi da hisabi. To haka a kiyama ake. Nas'alullah salama. Manzo Allah baya magana ba buƙata. Yaftatihu al-kalama wa yahtimuhu bismillahi ta'ala. Manzo Allah sallallahu alaihi yana buɗe maganarsa kuma yana rufewa da bismillah. Allahu akbar. In dai zai magana sai ya ce bismillah. Kuma in zai rufe kuma sai ya ambaci Allah. Subhanakallahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Wannan shine abin da annabi ke rufe zance da shi. Kaga ya ce bismillah, da ya gama sai ya ce subhanakallahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Kun san amfanin wannan addu'ar? Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa duk mutumin da ya zauna a wani wuri, hadisi sahihi, man jalasa ko nazala manzilan ko jalasa majlisan ko qa'ada, wanda ya zauna a wani mazauni da zai tashi daga inda ya zauna sai ya faɗi wannan addu'ar subhanaka Allahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Idan yayi wannan abun ya faɗi wannan addu'ar, manzo Allah ce duk zunubin da ya ɗauka a wannan wurin an yafe mai. Ko ina ne, a dandali ne, a majalisi ne, a kasuwa ne, a ofis ne, wurin karatu ne, wurin menene, wani mitin ne, wata tattaunawa ne, a shagonka ne, in dai za ka tashi daga wannan wuri da ka zauna, abin da manzo Allah ya karantar da mu sallallahu alaihi wasallama, a faɗa subhanaka allahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Garanti Allah ya yafe ma zunubinka. Amma yanzu waye ya kiyaye ta sai kaɗan, waye haddace ta sai kaɗan. Mun dai iya zama mu ita surutu a wurare, mutum ya zauna ya awa 3 yana sabawa Allah, duk maganar da ya faɗa galibar sabon Ubangiji ne, amma bai iya wannan addu'ar ba. Kaga da ya iya, da ya samo wa kansa me wata hanya ta samun kankarar zunubi. Shi yasa ilimi yana da daɗi, zama wurin karatu yana da amfani, saboda za ka samu kalma guda ɗaya da za ka riƙe gaba ɗaya rayuwarka sai ta yi ma amfani. To shi yasa za ka je ko karatu aka yi, idan za a tashi addu'ar da ake yi, subhanakallahumma bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayk. Kai ya tabbata har alwala, alwala idan annabi ya zauna yayi alwala, duba dan zaman alwala, kafin ya tashi sai yayi wannan addu'ar. Ita ce addu'ar da kana yi ta Allah yana yafe ma zunubinka. Allah ya ba mu ikon ɗabbaƙawa. To wannan shine yana buɗe maganarsa da ambaton Allah, yana kuma kammalawa da ambaton Allah, dan shi na Allah ne. Wa yatakallamu bi jawami'il kalim, manzo Allah yana maganganu wato dunkulallun maganganu, shine jawami'il kalim. Abinda ake nufi wato alkalimatul qalila aljami'atu lima'anin kathira. Manzo Allah maganganunsa sai faɗi kalma kaɗan amma yana da ma'anoni mai tarin yawa. Kalma ɗaya idan ya faɗa, in ka fasa baƙin za ga yana ba da ma'ana mai yawan gaske. To shi haka ɗabi'arsa take, yana dunƙule magana sallallahu alaihi wa sallam, kuma maganar wacce take mai ma'ana. Kalamuhu faslun, maganar manzon Allah a rarrabe ne kamar yadda muka bayani. La fudula wala taqsir, babu ƙari babu tauyewa. Kalmar fudul zance da bayi da amfani. La fudula baya yin magana mara amfani wanda za a yi ta yi. Wala taqsir kuma baya yin magana ya tauye magana a ji ana buƙatar ya kammala bai kammala ba, baya yi. Laisa bil jafi walal muhin, annabi sallallahu alaihi wasallama ba jafi ba ne. Ka san jafi? Irin mai kakkausan mu'amala ɗin nan, ghalizu tab' Kai, ai wani murɗaɗɗen mutum ne, bai da daɗin sha'ani. Ka san akwai waɗanda su kuma abin da suka samu ƙwarewa a kai kenan. Ce ka rabu da ni, ka rabu da shi, bai da kirki. Kuma wannan yaftakhiru bihi, sayyi'ul khuluq, mai mummunar ɗabi'a malam. To annabi ba jafi ba ne. Yanzu an gane jafi ko? Bai da mu'amala mai kyau, halinsa mara kyau. To annabi ba irin waɗannan mutanen ba ne. Yanzu akwai mutanen da kai malam Allah da ya gyara wani halin. Ku ji da kyau. Akwai mutanen da wallahi daidai da a gidansu ba za su ci jarrabawa ba. Gidansu assessment, a ce iyalinsa su yi assessing ɗinsa. Me assessing? A karanta mutum, a fitar da abubuwansa masu kyau, a ware al'amuransa marasa kyau. Akwai wanda wallahi idan dai matansa da 'ya'yansa ne za su ba shi makin akan mu'amalarsa, wallahi dai shiga wuta. Bai da kirki. Ja'azariyun jawaz, sayyi'ul khuluq, ghalizu taba, bai da hali mai kyau. Ko jiya wani dan uwa yana bani labari, wani malami ne a wata makaranta yana karantar, ya ce yana ta wa'azi akan mata ba su da kirki, halin su bai da kyau, su bi maza, maza suna da kaza da sauransu. Wata mata kawai babbar mace ce tana kada kai, take cewa ya akram kallahu, kai dai kai karatun ka dai, akwai nau'i na yarinta dai da rashin gogewa da sanin harkar iyali a tattare da kai. To malamin ko aure bai yi ba. Ta ce wannan babin, wannan lamari na harkar zamantakewa da maza na aure a gida, kai dai ka karanta hadisi kai bayani kurum, amma sanin abin da ke cikin gida, halin mutane ba kyau, ba naka ba ne, sai dai in ka shiga kuma. Kuna ta magana maza maza maza, ta ce akwai wani namiji mai kirki ma? Na'am, ka yi mata uzuri, Allah ne ya jarrabe ta da wani karfan kafa, zafin rai da damuwa yasa, saboda tana tuna gida, ta ga waye wai zai zo ya yaban mata wai miji, wai ya ce wai namiji wai kaza kaza, ya yabe shi, wanda ita gashi nata yana gana mata azaba, ya tara mata 'ya'ya ba za ta iya fita ba, sannan kuma in ta fita ma ba inda za ta sa kanta, yana kuma gana mata azaba. Akwai masu dukan mata, duka. Wala ko jiya akwai ɗalibar da take min fatawa, take gaya mu, tace malam duka duka, tace wallahi sai saka a ɗaki ya rinka dukanka. Na ce duka? Ya ce wallahi wannan ai mai sauƙi ne ma, saboda lalacewa. Ta ce wallahi a gaban 'ya'yanka, a gaban 'ya'yanka. Ai na gaya muku akwai yaron da ya zo nan masallacin nan, wannan wanda muka baro ɗin nan, wallahi daga wani gari ita hu ya ce haka ita bai da komai, kawai zuwa ya zo ya same ni ya mun fatawa. Ya ce ubansa ne yake dukan mahaifiyarsa, ya ce wallahi sai ya buge shi. Ya ce ya zo ne kawai ya yi mun bayanin me ake ciki a bashi fatawa, ya koma je mamma ake shi. Na ce a ba haka za a yi. Ya ce a gabana yake sa mahaifiyata ya ci kwikwiya ta yi rinka dukanta. Ya ce wallahi ba zan ƙyale shi ba. Me ya jawo wannan? Ka zo saboda mummunar ɗabi'arka, ha? Mummunar ɗabi'arka ka sa ɗanka ya rena ka. Ka san malam akwai wanda yake zuwa yake shawartan 'ya'yansa cewa zai saki matarsa? Ɗanka ka zo ka ce wai wai zan saki wance. Me alaƙar ɗanka da matanka, Ustaz, in ba so kake ya rena su ba? Baka da abokanai kai? Baka da iyaye kai? Baka da maƙota kai? Ka zo ka samu ɗanka ka ce wai kana neman shawarar wai za ka sake uwarsa saboda ba ta da kirki? Ko ka zo ka samu ɗan kishiyar wato mataka ka zo ka ce wai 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 kana sanar da su, kana neman ra'ayinsu, za ka saki wasu ko kishiyar wasu? Haba Ustaz, wallahi malam za ka ga akwai mutanen da mutane ne a riga, amma wallahi bahimatun Fi mislakhi bashar, yanda kaga dabba ce, dabba ce kurin ta saka riga irin ta mutane. Akwai wanda baka taba ganin sa yana zaune yayansa yana hira da su ba, baya yi. Ko irin ɗan rahama na ɗaukan yara wasa da yara a zo wajen sa abu nan baya yi. Kai tashi ku bi kan nan sake ji. Wani ne ya shigo gida fa, yanda ka san mutuwa ce ta sauka a gidan, shiru. Hasa an ce in mutuwa ta zo wuri shiru ake yi in an san da ita. Shiru. Wannan misali yanzu za ku fahimce shi ne mage da bera. Ai mage ita ce mutuwar bera. Duk bera a gida in ya ji kukan mage shiru yake yi. To shine ake cewa mutuwa idan ta zo wuri in an san da ita shiru ake. To wallahi akwai masu gidan da babu jin kai a cikin lamarinsu. Yaransa ba su da ubuwa, ba sa samun falalan uba. Kowa yakan je dan zauna da babansa ya dan yi hira da shi, baba kaza da sauransu, shi baya yi. Mutum yakan dawo ya zauna da iyalinsa, ya tara da su, ya zauna su dan yi hira su tattauna, ya ji matsalolin gidansa, baya yi. Sai faɗa kurum, faɗa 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 faɗa, ya tafasa kwanuka a gida. Shi bai ya sayo su amma zai ragargaje su in an ɓata masa rai. Akwai wanda wallahi 'ya'yan suke zuwa suke bashi haƙuri, in ya zo yana faɗa 'ya'yan za su ce baba ka yi haƙuri, lamari ne na rayuwa, baba sai ka yi haƙuri ai, haba baba. Ya wannan yana zagin matansa kenan, 'ya'yansa suna zuwa suna bashi haƙuri. Jama'a wannan shine sayyi'ul khuluq. To duk wanda yake irin wannan rayuwar tsakani da Allah yana dai zaune a cikin gini kurum, amma bai dace da rayuwa mai daɗi ba. Iyalinka, annabi ya faɗa wa inna li ahlika wa li zawjika alayka haqqa. Iyalanka suna da haƙƙi a kanka, ‘ya'yanka suna da haƙƙi a kanka. Idan ka ga yana hira yana dariya, to a majalisar su ne, ko a kasuwa ko kuma a ofis. Yana da wurin zama da zai yi hira, amma yana zuwa gida shikenan. Zai ɗauki matarsa zai kai ta unguwa, tafiyar wajen awa guda, har ta shiga har ta fita ba zai mata magana ba, ko kula ta ba zai ba. Shi baya shi abin an yi magana ce a kai za su rena ka. Ba na son reni, ni ba na ɗaukar reni. Ya ka iya shahada. Ka zauna da iyalinka, ka zauna da 'ya'yanka, tuntuɓe su me yake damunsu, ko ba ka bane. Ka zama bashush, mai sakin fuska, dahuk, mai yawan murmushi da dariya, rahim, mai jin ƙai da tausayi, sabur, mai haƙuri, halim, mai juriya, sakha, mai yawan kyauta, afu, mai yawan afuwa. Wannan sifofi ne masu kyau da ya kamata ka sifantu da shi ya kai ɗan uwana. Na sha gaya mana amfanin karatu, mai ƙoƙari mu ɗabbaka. Dukkanmu muna da laifi. Kullu bani adama khata, haka annabi ya ce kowane ɗan adam yana da kuskure irin nasa. Kuma ba wanke mata na yi ba, akwai lokacin da kuma za mu zo mu hau kan matan su ma. Amma magana ta gaskiya, a wannan babin muna shiga hakkin iyalanmu da yawa, muna shiga hakkin 'ya'yanmu, muna shiga hakkin matanmu. Kuma annabi ya ce suna da hakki a kanmu. To idan a gidanka za a yi maka jarrabawa ba za ka ci ba, to yaya mu'amalarka da mutane a waje? Ka faɗi a gida, a gida ma ka yi failing, ka faɗi internal defense, ya za ka ci external? Ba za ka ci ba. Allah gyara mana halinmu. To kun gane laisa bil jafi ko? To manzo ba jafi bane, wannan shine ma'anar jafi. Walal muhin, al muhin shine wato wulakantacce. Na wannan dama ba buƙatar sharhi ai. Mutum ne mai karama, mai ɗaukaka, sallallahu alaihi wasallama. Yu'azzimu ni'ima, ɗabi'ar manzon Allah yana girmama ni'ima. Abu kaɗan za ka yi wa manzon Allah malam sai ya girmama abin.
Babban abu ne a wurinsa, ɗan ƙaramin abu. Mutumin ƙauye zai kawo masa kyauta, abin da bai kawo ya kawo ba, sai kaga irin hidimar da aka yi mai yake yi. Kuma annabi in kai masa wani abu sai ya san me zai kai ma ya sakan kama. Yanzu kamar misalin mutum wata rana ya zo ya ɗauki dibino na ₦10 ya baka, za ka yi buɗe baki, sai ka riƙe wannan, yana da muhimmanci. A ji kana ba da labari, wane a ba ai wane mutumin kirki ne, ranar wallahi dibino ya bani ₦10. Ta'azimun ni'ma, na'am, dan wannan abin da ya baka shi yake da shi, kuma ka girmama ka mutunta abu. Ku zama masu kyakkyawan ɗabi'a, hali mai kyau, kaka zama mai rena ko. Manzo Allah yana girmama ni'ima wa in daqqat, ko mun karancinta kuwa, shine daqqat. Kalmar daqqat a larabci tana nufin qallat, tana nufin saghurat, ko mun ƙarancin abu yana appreciating. Ba irin mutanen nan ne ba ne za ka yi ta yi wa mutum abu bai ma san kana yi ba. Don mutunci za ka yi masa, wallahi bai san kana yi ba, bai damu ba. Musamman mata da ake zaune da su, ka kare rayuwarka da hidindimu a kansu, amma ba su san ma kana yi ba. Da wani abu ya zo ya gindaya, za ka ji jiki a hannunsu. La yazummu minha shay'an, manzo Allah baya zargi, baya suka, shine zam, baya sukan wani abu daga cikin ni'ima da aka masa, ko ya yake, ko da baya ci. Kamar yadda muka faɗa, abinci idan aka kawo masa ko baya ci, baya zargin, baya sukan abinci. In ishahahu akalahu wa illa tarakahu. Idan annabi yayi sha'awar abinci sai ya ɗauka ya ci, idan baya so sai ya bashi. Ni ko ni da kai mu muka yi cefe nan, amma mu za mu zo mu yi zage-zagen. Mu muka yi cefe nan fa ba mai kyau ba muka kawo. Hasa abin da ka shuka shi za ka tara ko? To amma wallahi in muka sa matanmu a gaba muka rinka ragargaje su, ya za a yi wannan miyar a kawo? Sai to mai gida abin da ka kawo kenan, yau baka ba da ɗan ƙashin miyar ba. Ke ba ki da dabarun da ake na mata? Ki zo ki haba karmar kalla, wani dabaru kuma na mata bayan ba kuɗi? Duk dabaran mata ai sai da kuɗi, ko ba haka ba? To haka muke, sai dai Allah gyara mana halin mu. Ghaira annahu lam yakun yazummu zawaqan sallallahu alaihi wa sallama. Annabi sallallahu alaihi wa sallama bai kasance yana wato zargin, in an ce zawaq abin da ake ɗanɗanawa kenan. Abin ɗanɗano ɗin nan ko na ci ko na sha, duk abin da ake ɗanɗanawa a yana da taste, baya zarginsa, baya sukansa. Wala yamdahuhu, kuma baya zuwa ya yabe shi iya oba, saboda abu ne na duniya wanda baya yi masa yabo sama da yadda shari'a ta ce. Ma'ana tsaka-tsaki yake, baya zuwa ya soki abu na ɗanɗanawa na ci, sannan kuma baya zuwa ya yabe shi ya zama ya fi komai a wajensa, ba ɗabi'arsa ba ne. Saboda abin da ya sa kenan in ya yi wannan kenan ya fifita wani abu na duniya, yana son sa kenan. Kun gane? To kawai tsaka-tsaki. Kuma la tughdibuhu dunya. Mai riwaya ya ce, kaga wannan fa wani ne fa yake ba da labari akan manzo Allah, ya ce annabi duniya ba sa sa shi fushi. Tab, Allah ya ba mu wannan kuwa. Mu kam ai yau ina hawan jininmu da tashi hankalinmu duk akan duniya ne, akan duniya ce kurum. Ka nuna mun waye wanda hawan jini ya kama shi saboda tsabar tsoron Allah, tunanin lahira ne kawai yasa jininsa ya hau. Eh, wallahi malam, duniya bata taɓa sa annabi ya yi fushi ba. Karab kacab rayuwar manzon Allah, je ka duba hadisansa gaba ɗaya, ba a taɓa samun yayi nuna ɓacin rai wai akan abin duniya ba. La wallah, duk fushin da annabi yake da shi yana da alaƙa da lahira. Za ka iya wannan? To wannan shine koyi, shine sunna ɗin. Ka nisanci duniyan nan, ka guje ta akan makalla, kar ta dame ka. Ba dai abin duniya ba ne? In sun yi duk abin da za su yi, ka yi ƙoƙari ka kore shi, ka ce duniya ce mai ƙarewa ne. Ya Allah, da za ka yi mana wannan ni'ima da mun huta a rayuwarmu. Wallahi da an ɗauke maka nauyi mai yawan gaske. In dai duniya ba za ta ɓata maka rai ba, to wallahi ana maka albishir malam, kana cikin wanda za ku samu dacewa da rahama. La tughdibuhu dunya.
Baya faɗa akan abin duniya, baya shiga firgishi da damuwa akan abin duniya. In ya rasa wani abu a kasuwa, baya shiga tashi hankali. In ya rasa wani abu a ofis, baya shiga damuwa. A mu'amalarsa da mutane ko a makaranta bai samu wani abu ba, bai damuwa. Shikenan, Allah zai kawo. Haka duniya take, a hana ka a ba wani, wani lokacin kuma a baka a hana wani. Shikenan, in an samu abinci a ci, in an samu mai kyau a ci, a gode wa Allah, a yi bauta. Idan ba a samu ba, a ɗauki wanda ba a samu ba a yi amfani da shi, Allah sa albarka. Ba kun ji mun karanta ba, annabi aka ce yana son nama, in ya samu nama ya ci, ya ci naman kuma ya ce ni ne shugaban ɗan adam a lahira, ba da alfahari ba. Amma in sun gama ci sai ce to za a tambaye mu wannan a kiyama, la nus'alu an hadha yawm al-qiyama, akan wannan sai an tambaye mu ran tashi alkiyama. Ai kun ji yana wannan, amma kuma kun ji ai wani lokacin yakan fito yunwa ta kore shi daga gida. Kun ji wani lokacin yakan yi wata 2 a gidansa ba a ɗora tukunya ba, ba a ɗora tukunya ba. Ana faɗin wannan hadisai ne saboda ni da kai irin yadda rayuwa za ta iya juya mana. Wallahi mutum zai iya wayin gari bai da naira ɗaya, baka da naira ɗaya, baka da hanya ta ga matsaloli na gida in gaya maka, ka rasa inda za ka sa kanka. Shikenan, ka yi haƙuri, kun ɗauki ƙur'ani ya karanta, ka ce Allah ya kawo, kuma wallahi zai kawo ɗin. To za ka yi rayuwa mai zaƙi mai ɗanɗano. Amma duk wanda yake tada hankalinsa akan tara duniya ko kuma akan mallakar duniya, to abin ba a cewa komai sam. Allah ya mana mai kyau. Wala ma kana laha, da abin da ke tattare da ita ko take da shi. Amma manzon Allah fa idza tu'addi al-haqqu lam yaqum li ghadabihi shay'un hatta yantasira lahu. Idan an ƙetare gaskiya, to fa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam fushinsa, in dai aka ƙetare gaskiya, to baya tsayawa sai ya taimaki gaskiya. Yawwa, duk yanda ya ga an keta alfarmar gaskiya, to wallahi sai ya taimake ta. Kai ma ka zama mai irin wannan ɗabi'ar. Kuma wala yaghdabu li nafsihi, mai riwaya ce annabi baya yin fushi dan kankan shi, personal interest nasa, wani abu private da ya shafe shi, shi wai yayi fushi dan wannan baya yi. Wala yantasiru laha, kuma baya wai taimakon wai akan kansa ya ɗaukar wa kansa fansa, la wallahi, sai dai yayi dan Allah. Idan ashara ashara bi kaffihi kulliha. Manzon Allah sallallahu alaihi idan ya zo yin ishara, nuni, to da tafin hannunsa yake haka, shine kaf. Gaba ɗaya hannunsa yana amfani da shi wajen ishara. Ma'ana mutum ne mai magana yana amfani da me? Yana amfani da gabansa. Idan ya zo nuni kuma tafin hannun gaba ɗaya yana nunawa da shi, sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Wa idza ta'ajjaba, idan yayi mamakin wani abu, kalabaha, yana juya hannun. Ma'ana wani abu in ya bashi mamaki sai ya juya hannun, maimakon ya fuskanto da shi haka, to sai ya juya shi. Ma'ana abun mamaki yana irin me zan ce, wato irin motsin da yake yi yayin da yake ban mamaki, wani abun mamaki ya zo masa, to yana amfani da tafin hannunsa yana juyawa, sallallahu alaihi wa sallama. Wa idza tahaddasa ittasala biha, kuma manzon Allah sallallahu alaihi wasallama idan yana yin zance yana amfani da tafin hannun, shine ittasala biha. Yana ainihin wato kamar misali yana yin magana yana amfani da tafin hannunsa sallallahu alaihi wasallam. Wai ana so a nuna mana complete yadda annabi yake motsi, harakat din shi. Ittasala biha, yana amfani da tafin hannun. Wa daraba bi rahatihi al-yumna batna ibhamihi al-yusra. Annabi sallallahu alaihi wasallama yana ainihin wato amfani da ibham, wannan yatsarsa, babban yatsarsa, wani lokacin cikin ɗabi'arsa yana taɓa cikin hannunsa, tafin hannunsa, arrahatul yumna, tafin hannunsa na dama. To manzo Allah sallallahu alaihi yana amfani da ainihin wato babban yatsarsa na hagun ya taɓa ko ya buga cikin tafin hannunsa na hagun, sallallahu na dama, sallallahu alaihi wa sallama. Wa idza ghadiba a'rada wa shaha. Annabi sallallahu alaihi wa sallama idan yayi fushi ko Sai kau da kai. Idan fushin ya zo masa sai kau da kai, shine a'arada. Idan ranka ya ɓaci a gidanka, akram kallahu, suka ɓata ma rai, waɗannan al'ummar da muke tare da ita, muke tare da su, mata, 'ya'ya, in suka ɓata ma rai, tashi ka fita ka bar gidan kurum. Yana cikin i'rad. Dan gaskiya wani in ya zauna a gidan a ɓata maka rai, kuma kana zaune a gidan, kana ganin a matsayin kai ne oga kwata-kwata a cikin gidan nan, kuma a zo a maka rashin kirki, to wani zai barna. Wani ai ya ce gaba ɗaya kowa ma ya tattara kayan sai bar gidan nan, haka ya faɗa. Ya kira 'ya'yan ya tsitsine musu albarka, ya zaga ya ɗuɗɗura aban nasa. Matan ma ya kira ya ce in akwai wata wacce take da ita muka haɗa kuɗi muka gina gidan nan, to ta zauna. Duk kowa ya fita ya bar min gidan. Wallahi kowa ya kora, ya kori 'ya'yan har ƙanana da ake goya, ya ce a kwashe masa kowa, bai son ganin kowa. Matan duk su tafi, 'ya'yan ma su tafi, kowa ta ɗebi 'ya'yanta ta tafi. Kaga ɗan adam ya zauna a gidan kuma da kansa sai ya dawo da su wallahi. Ai tun da ka kuskure ka zama mutum, ai ka shiga matsala. Da aka zo halittar ka sai ka ce su mai da kai ka zama bishiya ko, to da ya fi maka sauƙi. Amma tun da ka zama mutum to baka da nutsuwa, kuma wallahi rayuwa za ka yi a cikin gajiya. Laqad khalaqana al-insana fi kabad, haka Allah ya ce. Kawai daman stress ne rayuwar duniya, gajiya ce kawai. Dole a ɓata maka rai. Wannan matar taka dole sai ta ɓata maka, wannan 'ya'yan naka dole sai sun kulla maka wani abin da za ka ji ba daɗi, sai dai ka yi haƙuri. To a arada shi kawai da kai yake yi, sallallahu alaihi wa sallama. Wa shah, in an ce wa shah shine yana tsoratarwa akan mummunan abu. Hazzara min ash-shay'i, kuma amma yana yin adalci. A arada wa shaha, ya kau da kai sannan kuma ya faɗakar, sannan ya yi adalci a cikin faɗakarwar tasa, sallallahu alaihi wa sallama. Wa idza fariha ghadda tarafuhu, idan annabi yana cikin farin ciki wani lokacin to yana rufe idon shi. Farin ciki yakan sa shi ya dan sunku ya kai haka, ya dan yi shiru, haka yake sallallahu alaihi wasallama. Jullu dhahikihi tabassum, mafi rinjayen dariyar manzon Allah murmushi ne. Baya ka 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 ihu baya yi, baya yi. Na'am, yakan yi dariya har a ga haƙwaransa su fito, amma dariya da sauti gwagwagwagwagwo ka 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 da ihu baya yi. Shi cewa yayi me yake cikin duniyar har da za a mata wannan dariyar? Eh, ya ce ku yi kuka da yawa, ku yi dariya kaɗan, haka ya ce. Kukanku ya fi dariyanku yawa. Mu ku yau Allah ya fi mana dariyar ta fi yawa. In ka ga na yi kuka asara na yi kurum, haka halinmu yake. Yaftarru an misli habbil ghamam, manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama yana ainihin wato yana yin wato dariya, shine yaftar, yana dariya mai kyau ta yadda dariyar har haƙorinsa yana bayyana kamar habbil ghamam, kamar girgije. Wai dan a nuna mana ba wai baya dariyan ba ne, yana yi amma mai kyau dariyar, ba dariya ƙazantacciya ba irin wacce muke. To saboda yanayi na lokaci za mu tsaya a nan insha Allah. Abin da muka faɗa ne daidai muna roƙon Allah ya ba mu lada, na kuskure ko tuntuɓen harshe afuwa da rangwamen Ubangiji muke nema. Subhanakallahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi.